Wato Iran ta jawo ƙasashen Gulf jan layi. Ta fahimci cewa wayannan ƙasashen ba su fahimtar tattaunawa na ilimi ko kuma abu da zai cimma ma ƙasansu. Sun fi fahimtar yare ta tsoro instead of mutuntaka. Dalilin da yasa Iran ta ɗauki wannan matakin shine Amurka ta zo ta ja layi akan economic all out war da ta yi da Iran. Yaƙi ne na gadan-gadan da ta yi akan tattalin arzikin Iran, cewa duk duniya ba ta buƙatar kowace ƙasa ta yi alaƙa da kasuwanci da Iran. Duba da yadda Iran take da mallakar Strait of Hormuz a yanzu da ƙarfin soji irin wannan, Amurka ta declaring wannan war din, ai ka san ba a ɗauki hanyar da yi ma zai yi wa. So Iran, bayan China ta fito ta nuna bara ta wannan abun ba, wanda mun san su North Korea da ƙawayenta irin su BRICS bara ma su saurare shi ba. To amma ƙasashen Gulf, wato ƙasashen da take makwabtaka da su, Laraba wanda ma wannan nasarar da take neman yi zai iya taimaka musu su ma ta fuskan tattalin arzikin su, saboda tana magana ne ku zo ku gina ƙarfin soji da za ku iya ba ma kanku kariya ba tare da wata ƙasa daga waje ta zo tana ba da kariya, balantana ta haɗa mu faɗa ko ta munafurci wani a cikin mu. Duk da cewa duk da haka Iran da interest ɗinta take magana akai. To amma sai ta fahimci cewa za su iya falling wannan trap ɗin, cewa su ma za su declaring war akan tattalin arziki saboda su biya ma Trump, don duk duniya mun shaidin da suke tsoron Trump da Amurka. Shi ne ta tabbatar musu cewa idan har suka amince da wannan tsarin da Donald Trump ya ce wai bara a yi kasuwanci da su ko na abu a wannan yankin, kuma su ma suka yi da ba su sake musu kuɗaɗen su da tunda suke bin su ko kuma wani abu da kasuwanci ba, to ba ɗigo mai ko da ɗigo ɗaya da zai sake fita a wannan yankin. Ko da kuwa kin ce ke zaki je ki cire pipe ɗinki kamar yadda muka ga su UAE, su Iraki, su Saudi Arabia suke ƙoƙarin yi, ba za ta bari ba, za ta fasa pipe ɗin, kuma za ta ba za ta bar kowane irin mai ya fita a wannan Strait of Hormuz ba. Kuma ni na ga sun burge ni. In ka ga dama ka je ka yi duk wani yaran da ka ni burge ni suka yi. Renin hankali ne a yi wannan, wallahi renin hankali. Ku ba dama a zauna a tattauna na ilimi na ci gaba da tsari da koyar da manufa. Muna 2026, ba za ku amince ba. Idan akwai wani abin da kuke tunanin ku ba ku yarda da tsarin Iran ko wani barazana ba, ba za ku tauna a zauna a teburin sulhu duk a tattauna shi ba? Dole sai tsoron Amurka ya fi komai muhimmanci a wurin ku. Na ji daɗi da ta ɗauki wannan drop, ɗigo ɗaya drop fim na mai bare fita wannan yankin ba, as far as suka amince da ƙudurin Amurka cewa ba za a yi kasuwanci da Saudi Arabia da Iran ba, kuma sun ɗau mataki daidai. Dalilin da yasa nake wallafa, ina so na riƙa kama da tattauna wanda yake fuskantar ilimi da karuwa. Ka fahimci irin matakan da ake ɗaukawa a cikin rintsi da wasu abubuwa. Ka fahimci cewa a rayuwa idan kana so ka cimma nasara, kana so ka yi duk abin da ya kamata, to ya zama kana da wani value, kana da wani mahimmanci personal naka, kana da wani abu da zaka iya offering ma duniya. Amma yanzu da Iran ba ta da wani abu da za ta iya offering, menene? Kamar me? Tana da ilimi na kimiyya na ƙarfin soji da makamai na farko, tana mallakar Strait of Hormuz wanda kowace ƙasa da take harkan hada-hadan mai tana buƙatar shi a duniya in yar kasuwa ne. Saboda haka idan haka ne, tana da wani abu da ita ma za ta iya maka, to ya zama dole ita ma ka biya mata bukatanta. Da a ce Iran ta ajiye kanta, bata inganta sojinta da kimiyyanta ba, ta zauna, duk waɗannan abubuwan ba za ta iya kalubalantar Amurka ta fiskan soji, ta fiskan yaƙi na tattalin arziki ba. So idan kana so, kamar Najeriya da muke fuskantar ƙalubale daga shugabanni da wasu abubuwa, to dole mu create value, kuma muna da wannan value din. Wannan value din shine ƙuri'unmu. Ƙuri'unmu suna buƙatar shi domin cin zaɓe. Ko magudin zaɓe za a yi, ana buƙatar certain numbers na zaɓe, vote ɗinku kafin a iya yi. Yancinka ne, dole ka iya amfani da shi domin inganta rayuwanka da na al'umma da na ƙasanka. Idan har ba mu da wannan haɗin kai da za mu iya wannan, za mu ci gaba da wahala, rayuwar ƙasƙanci, rashin ilimi, duk matsalolin da kaga muke fama, ƙaruwa zai ci gaba da yi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wata sabuwar ƙura ta taso. Mai magana da yawun majalisan dokoki na ƙasar Iran, wato Mahdi Taremi, ya fito ya gaya ma kafan Almayadin English wanda ta yada ma duniya, na ga kafofi na ƙasashen yamma ana ta muhawara a kai, cewa ƙasashen Turkiya da Saudi Arabia da ƙasar Pakistan sun gayyaci Iran ta shiga yarjejeniyar haɗaka na tsaro wanda aka samu hannu a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia da ake ce ma Makka Pact. Wato wannan yarjejeniyar tsakanin Pakistan da Turkiya da Saudi Arabia, muddin aka taɓa ƙasa ɗaya, to sauran gaba ɗaya tamkar an taɓa su ne, kuma za su iyakan ƙoƙari wurin kare wannan ɗayan da aka taɓa. To yanzu an gayyaci ƙasar Iran. Mahdi Taremi ya ce bayanin na nan a gaban gwamnatin Iran, suna ɗagawa suna dubawa, in ya yiwu za su shiga wannan yarjejeniyan. Daga faɗan wannan maganan, ministan harkokin waje na ƙasar Isra'ila Ya fito ya ce Pakistan da Turkiyya da Saudi Arabia ba su isa su kulle yarjejeniyan tsaro da ƙasar Iran ba. Shi ma kuma ofishin Prime Minister ƙasar Isra'ila, mai magana da yawun shi ta fito ta yi suka cewa tana kira ga Amurka ka Amurka ta sake ta bari Pakistan da Turkiyya da Saudi Arabia su bari Iran ta shiga cikin wannan haɗakan. Idan ta shiga, za a samu mugun matsala. To babban barazana ce ga Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya muddin Iran ta shiga cikin wannan al'amarin. Wasu kuma suna ganin kan Iran ta shiga tamkar munakisa ake mata, amma shigan shine mafi alheri. Wani shawara za ku bayar a cikin wannan abu? Ma da comment section. Na gode.
Na rantsi da Allah, abin da nake ta jira Iran ta aikata ne ta aikata shi, alhamdulillah. Jama'a, shugaban ƙasar Amerika ya ƙaddamar da yaƙin tattalin arziki akan ƙasar Iran, wato a karya tattalin arzikin kasa, a yi rugurugu ita, amma ta fannin tattalin arziki. Yanzu Iran ta ce duk ƙasar da ta kuskura ta mara ma shugaban ƙasar Amerika baya aka ƙaddamar da yaƙin tattalin arziki akan ta, to ta zama kiyanta, kuma a kowane lokaci, a kowane irin lokaci, wannan kasan za ta iya jin farmaki na drone ko makami mai linzami. Wani fata za ku yi ƙasar Iran? Tsakanin da Allah, ƙasar Iran na biyan mu. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah ya ci gaba da ɗaukaka musulunci, ya kuma ci gaba da kaskantar da kafirci. A sharing ɗin bidiyon, a danna mana follow domin samun sababbin update.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkamu da wannan lokacin. Abbas Araghchi, ministan ƙasashen waje, ya ce Elon Musk ya ce baya son dan adam. Ya ce mutane suna da masaniyan cewa wannan Starlink ɗin ba wai ya yi ta bane dun yanan gizo-gizo ba, akwai wasu abubuwa da yake kwasan sirri da sauransu da leke-leke da keta da cutarwa da yake ma al'umman duniya. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya magana kan cewa shi wa bai son wa a ɗebe shi daga shugaban ƙasan da yake son ya ƙara komawa na uku. Ya ce bai so. Kusa abin da ya sa? Saboda yana tunanin wallahi tallahi za a kama shi. Ban taɓa ganin shugaban ƙasan da ya taka dokoki na zama shugaban ƙasa ba kamar Oga Tariff Oga Sanction. To wannan rigar mulkin da yake da shi, shi yasa wasu abubuwa ake ɗaga mashi kawa. Matsoraci ne, ya shiga lahaula wala quwwata. Ku rubuta mini a ƙasa, kuna son Allah ya su Xi Jinping kenan cewa suna son su kawo motocinsu na EV. Sun ce suna son su kora kasuwar motocinsu Oga Tariff Oga Sanction mai tsada, waccan kuma ta yi inganci, ga kuma bata da shan mai, ga ta farashin ta kaɗan yake, kowa zai iya samu ya sayi da sauransu, ba kamar yadda wa'inga na su Oga Tariff Oga Sanction suke ba. Ku rubuta mini a ƙasa, kuna son haka? Jama'a, ku saurara ku ji. Oga Tariff Oga Sanction ya ce fa shi ko da ya zo a taragar mulki bai zo bai son yaƙi. Ya ce amma al'umman duniya wai suna rena su, suna masu wani gani-gani, shi ya sa ya dunga zuwa yaƙi, ya je yaƙi, ya sa ya je ya kamo Nicolas Maduro, ya kidnapping ɗin shi, ya je ya kai ma wanga, ya ɗunguje wanga, ya yi shige-shige, ya kai yaƙi har ya kawo ga ƙasar da za ta zama ajalin shi. Ya ce wai amma shi yasa da suka je yaƙin suna son su tuna ma al'umma fa ƙasashen nan cewa su ko su wane ne, kada su manta da su. To ku rubuta mini a ƙasa, shin zuwa yaƙin ya ƙara musu daraja ne ko ya ƙara zuban musu da daraja, yaƙin da suka je suna ta yi har suka kawo ga jamhuriyar musulunci? Don Allah ku rubuta mini a ƙasa. Duba ku gani wajen da su Oga Tariff da Hegseth da su Marco Rubio da sauran tawagarsu suke son su tura sojojin ƙasarsu. Wannan yanayin Southern Iran kenan, yanayin yadda yake. Shi yasa muke ce muku abin da ke ƙara ba jamhuriyar musulunci nasara da makiyanta suka rasa yadda za su yi da ita shine wa'annan duwatsunan da irin yanayi, wuri ne masu kyau da kuma wasu ababen da yake zaka iya laɓewa, duk mutum zai ce ya wuto hili za ka gan shi da sauransu. Da mai ka rubuta mini ƙasa ka gani, kana goyon baya ko ya kake gani idan an turo wayannan sojojin da su Oga Tariff Oga Sanction ta nan, wayannan ne suke son su shigo su yi kutse a jamhuriyar musulunci? Rubuta mini a ƙasa. Canada ta juya yanzu kan China, tana son su sa hannuwa akan yarjejeniyar kasuwanci bayan Oga Tariff Oga Sanction ya ce ya sa musu tariff a kasuwanci. Kan Canada ta yi complaints cewa yanayin kayayyaki na ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction sai dinga ƙara tsada, ba a ji ba, ba a gani ba, haka kawai. Ta ce to za ta juya ta haɗa alaƙa na yanayin kasuwanci da su Xi Jinping saboda su samu sauƙi.
Wasan su Oga Tariff, Oga Sanction suna amfani da na ƙasa da su ne su ci dun su ƙara girma. Ba su tsoron Allah. Suka rubuta mini a ƙasa, kuna supporting wannan abun? Jama'a, so far so good. Abun da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagura musa kan maƙiyan mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Ubangiji Allah, mun roƙe ka, Allah ya canza mana azzaluman shugabanninmu da shugabanni na ƙwarai masu son mu, masu kishin mu, ba wanda muke so ba. Allah, mun roƙe ka kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya muna maganin abin da ba ma iyawa. Na gode.
Ƙasar Amurka ta ayyana gagarumin yaƙin tattalin arziki tsakaninta da ƙasar Iran, sai dai a nata ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fidda gargaɗin cewa dukkanin wata ƙasa wadda ta goyi bayan ƙasar Amurka wurin gabatar da yaƙin tattalin arziki a kanta, to fa Iran kai tsaye za ta ɗauki wannan ƙasa a matsayin abokiyar gabarta. Amurka ta ayyana yiwuwar shiga sabon matsin tattalin arziki tsakaninta da ƙasar Iran, inda ƙasar take yunƙurin hana da kuma haramta dukkanin waɗansu hanyoyi wanda ƙasar Iran ke bi gurin safarar kayayyakin cinikayya tsakaninta da wasu ƙasashe, inda Amurka ta ayyana babban matsin tattalin arziki a tsakaninta da ƙasar Iran. Bayan shafe fiye da watanni 5 ana gabatar da tashin hankali kashi bayan kashi tsakanin Amurka, Iran da kuma Isra'ila, waɗansu daga cikin manyan jami'an sojin ƙasar Amurka sun ga yiwuwar rashin amfanin ci gaba da gabatar da rikici tsakaninsu da ƙasar Iran, inda suke neman hanyoyin da za su bi domin zare ƙasar Amurka daga cikin wannan katafaren rikici wanda aka ayyana cewa ba a hango yiwuwar cimma dukkanin bukatun da ake yiwuwar cimmawa ta hanyar amfani da ƙarfi da kuma dabarun soji ba. A halin yanzu ƙasar Amurka ta ayyana yiwuwar gagarumin yaƙin tattalin arziki tsakaninta da ƙasar Iran, inda jami'an sojin ƙasar Amurka ke ci gaba da kulle iyakokin ruwa na ƙasar Iran, wanda ke ganin hakan shine wata hanya guda ɗaya wadda za ta hana ƙasar Iran ci gaba da fidda manta zuwa waɗansu ƙasashe na duniya. Sai dai a nata ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fidda wani gargaɗi mai ƙarfi zuwa ƙasashe maƙotanta, inda ta bayyana cewa dukkanin wata ƙasa wadda ta kuskura ta shiga yaƙin tattalin arziki wadda Washington ta ayyana akan ƙasar Iran, to fa wannan ƙasa kai tsaye Iran za ta ɗauke ta a matsayin abokiyar gaba. A cikin wata hira wadda babban sakataren gwamnatin ƙasar Iran Mohsen Rezaei ya gabatar da babban gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ja hankalin ƙasashen da ke makota da ƙasar Iran akan cewa kada su shiga yunkurin yaƙin tattalin arziki wanda Washington ta ayyana akan Tehran, tare da bayyana cewa ƙasar Iran ta ɗauki matsaya dukkanin ƙasar da ta goya wa ƙasar Amurka baya wurin ɗaukan wannan mataki akan ƙasar Iran, kai tsaye ƙasar za ta ɗauki wannan ƙasa a matsayin abokiyar gaba. Rezaei ya ƙara da cewa Iran ba ta da burin yiwuwar faɗaɗa wannan rikici, amma muddin wata ƙasa ta amince tare da goyon bayan ƙasar Amurka akan matakan matsin tattalin arziki a ƙasar Iran, to kai tsaye ita ma Iran za ta bi hanyoyin da za ta bi don ganin ta matsanta tattalin arzikin wannan ƙasa. Reza ya ƙara da cewa muddin waɗansu ƙasashe sun goyi bayan ƙasar Amurka akan wannan mataki, akwai yiwuwar ƙasar Iran za ta datse hanyoyin safarar ɗanyen man feturin waɗannan ƙasashe zuwa kasuwannin duniya. Wannan mataki kai tsaye ka iya tada hankalin kasuwannin makamashi na duniya, kasancewar mahimmancin wannan yanki wurin safarar ɗanyen man fetur da kuma iskar gas zuwa waɗansu ƙasashe na duniya. Wannan sabon gargaɗi yana zuwa ne bayan yunƙurin ƙasar Amurka na yunƙurin faɗaɗa matakin takunkumi akan tattalin arziki da ƙasar Iran, tare da hana ƙasashen da ke da alaƙar cinikayya da wannan ƙasa ci gaba da gabatar da kasuwanci da ƙasar Iran, a wani mataki da ƙasar Amurka ke ganin cewa zai haifar mata da ɗa mai ido a cikin rikicin da ya shafi tsawon lokaci yana gudana ba tare da cimma abin da ƙasar take buƙata akan ƙasar Iran ba. Sai dai a nata ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana wannan sabon mataki na ƙasar Amurka a matsayin abin da ba zai sanya ta sauya matsayarta a tun farko ba. Tambayar da har yanzu duniya ke yi ita ce, shin wannan sabon yaƙin tattalin arziki zai taimaka gurin samun matsaya a cikin rikicin da ke gudana tsakanin Amurka da ƙasar Iran, ko kuwa lamarin zai ƙara faɗaɗa ne ta hanyar da zai shafi waɗansu ƙasashe wanda a da ba sa cikin wannan rikici? Amma me ra'ayinka?
Hankalin ku nan, saboda sabon labari ya fito. Foreign minister 'yan Syria yanzu hakan ga da ake kiran shi Assad al-Shaibani, shi ma ya maganan cewa kaman wai wannan Mecca agreement nan, wato Mecca Defense Agreement da aka samu tsakanin Turkiya, Pakistan da Saudi Arabia nan, su ma suna duba yanzu hakan ga suna su join. Har yanzu suna cikin awo, ba su kare aunawa ba, amma idan suka kare aunawa suka gane cewa kamar abin nan ya taimake su, sun join. Abin da yake farin mutane kenan. Sannan kuma Egypt kuma mun samu labarin cewa kuma su ma suna su karu kan wannan Mecca Defense.
Agreement nan. To yanzu idan suka zo suka karu kai, ko idan 'yan Syrian ga suka zo suka karu kai, Turkey da suke cikin kasan Syrian nan sun fita kenan ko ba za su fita ba? Sannan kuma idan 'yan Turkey sun fita ko 'yan Turkey ba su fita ba, 'yan Turkey da 'yan Pakistan da 'yan Saudiya sun kori 'yan Israel je suke cikin Syria, musamman sojojin Israel da suke cikin Syria. Wasu ma sun zo sun fara settlement wurin, sun kore su kenan ko dai me dai faru? Muna jira mu ga abin da zai faru. The future is pregnant. Sannan muna maganar Syria, wannan da kuke gani kan screen kun ga shi ma Lebanon kenan. Har yanzu kun san kamar suna cikin Lebanon nan, Southern Lebanon, suna son su kara yadawa, su anshi wasu yankuna suna karawa. To amma 'yan Hezbollah sun kafe ko ina. Mutanen ga suka yi biyi, suka yi biyi don sun fara hulga bama bamai kuma shi kuke gani kan screen kun ga wannan bama baman da suka hulga yau ne. Amma kun san wani abin da ke faruwa, suna hulga bama baman nan suna sa phosphorus ciki, wato poisonous chemical. Wannan ma ko United Nations Security Council sun hana. Irin ta'addancin mutanen ga kenan. Na wannan da kuke gani kan screen kun ga shine Prime Minister 'yan Lebanon. Ya shi ma ya zo ya yi magana. To amma ina son wani magana akan shi. Shi wannan da kuke ganin ga sunan shi Nawaf Salam. Nawaf Salam ga shi dan Ahli Sunna ne, 'yan Hezbollah kuma 'yan Shi'a ne. Sannan kuma shugaban kasan Lebanon da kanshi Joseph Aoun shi ma dan addinin Krista ne. Yana daga cikin dalilan da yasa su 'yan Syria nan ma sun rasa da su dusa, saboda su duka ba su zauna su zace da juna. To shine wannan Nawaf Salam da ya hau kan mimbari yake magana, yake cewa kamar wai 'yan Southern Lebanon duka su kwantar da hankalinsu. Shi Nawaf Salam ba zai yarda a anshi gidajensu ba, gidajen da aka kona, gidajen da aka karya, a kuma komo a gina wannan gidajen nan. Wa'anda aka kama su an so wa'annan mutanen nan a sa su gidajen su. Sannan kuma gidajen da aka zo aka invade, aka anshi wannan wuraren nan, wato southern part nan kenan, yankunan nan duka an kori wa'anda suka shigo, wato 'yan Israel kenan, an kore su. Nace kaman kai ya da ka yi wannan abin nan, kai ta yaya da ka yi shi? Saboda shi Joseph Aoun da ya bar mun gane daga take-taken shi kaman Lebanon nan dunguma inda ya samu, inda so samu ne da doki duka kikimiya ba 'yan Israel. Sannan 'yan Hezbollah kuma su ma sun bar mun gane kaman su ma ba za su yadda ba ko da su aka kashe su duka ne. Dalilin da za su ki bakin yaki suke yaki kenan. Amma kai kana zaune parliament ba mu ga abin da kake yi ba. Ya kamata ka nuna mana ta hanyar da ka yi ka magance wanga abin da ke faruwan ga. Nan ga wani sabon al'amarin da ke faruwa cikin kasan Gaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan Gaza da suke da ciki, waɗanda suke da juna biyu, suna samun miscarriage, cikin na zubewa. Sannan akwai abin da ake kira miscarriage, akwai abin da ake kira stillbirth. Stillbirth nan shine bayan sati 20 yaron ya zama yaro ya kare ko ya zama mutum ya kare, she yaron ko yariya ta mutu cikin cikin manta, jinjirin ya mutu cikin cikin. To shi yanzu shi an zo an yi operation an fidda, koko lokacin haifuwa ya kai, koko a takura, a san dai yana da a fidda wannan yaron nan. In ba haka nan ba ita da kanta kuma ta mutu. Abin da ke faruwa cikin kasan Gaza kenan. Amma doktoci sun yi magana, sun ce kamar takura da rashin zama wuri guda da rashin abinci, musamman dai abin da duba wai siege 'yan Isra'ila nan shi ke kawo wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ku gani kan screen kun ga video ne ku kallo kan screen kun ga, amma bari nana ta muku, bari nuna muku abin da ke faruwa. Wani ne yake mai video, shi yake ce masa kamar me yasa kake tura kayan shi waje, me yasa kake zudda kayan shi waje? Wai gidan shi ne, ba ka gidanka ba ne. Wai a gidana ne. A ba gidanka ba ne, ni makwabcin shi ne mana, na sani mutumin ga dan Palestine ne, ya fito America ne, ya zo ya gina gidan shi ya zauna a ciki. Wai sun zo sun fidda shi cikin gidan nan ne, shi su suka zauna cikin gidan nan. Sannan rijiyar da ke unguwan nan da ake amfani da shi, so suka kwaso sashara suna zubawa cikin wannan rijiyar nan. Da aka yi magana da bidiyon ga ya viral, ku duba abin da 'yan Isra'ila suka zo suka zana. IDF ba yin su ba ne, abin da sojojin ga ke aikatawa na mugunta, wai ba su suka sa su ba, ba standard practice 'yan IDF kenan ba. Kuma sun duba sun bar an koma da kayan mutumin nan, an ba shi kuma gidan shi. Dama ba sun kore shi ba ne, suna wani operation ne wannan wurin nan. Sun ji kan ce kamar akwai wani poison, maganganun banza dai da yawa haka suka zazzana suka ajiye. Wasu za su mu shiga Iran, saboda shugaban ƙasar Iran da kanshi ya zo ya magana, Masoud Pezeshkian, ya ce kamar wai in dai haka 'yan America da su ci gaba da yi, to shi dai sun yaki 'yan America har shi 'yan Iran duka sun mutu, har shi hucinsu na ƙarshe. To amma yana kuma magana da 'yan Iran, idan akwai hanya da ya kamata su zauna su yarjejeniya da 'yan America su samu deal mai kyau, wannan lokaci ne, saboda lokacin ga suna da upper hand kan 'yan America. America da kansu sun san kamar 'yan Iran na da upper hand kansu, wato suna da advantage, ba sani na faɗi cikin Hausa ba, kansu. Saboda shi yana kira ga 'yan Iran, idan aka waye gari kuka kamar mun je mun zauna da 'yan America muna yarjejeniya, lokaci ya kai ne mu yi yarjejeniyar nan, amma ku sani cewa kamar ba mu taɓa yin yarjejeniya da mu dame ku. Nan Ghalibaf kuma ya yi wani magana makamancin wanda shugaban kasan su ya faɗi yanzu. Amma maganar da Ghalibaf ke faɗi nan, shi kamar yana mai da martani ne irin politics gida. Akwai wanda suke ce musu kamar ku je ku gama da 'yan Isra'ila gaba da me yasa ba ku attack 'yan Isra'ila, me yasa ba ku attack 'yan America, me yasa ba this time ya kamata ce kuma kun kori 'yan America duka cikin Gabas ta Tsakiya. Shi yake cewa kamar wai babu hankalin mu kan yaki kawai, saboda idan hankalin mu duka ya je kan yaki, mu waiwaya mun duba economy nan, mun duba.
Yadda mutane suke cin abinci, mun duba yadda aikin mutane ke tafiya daidai. Pressure mutanen mu shine ba za mu iya ba, amma mun iya pressure America, don shi muna yin abin gangane da plan da takasansan. Kalli wannan tweetin ga foreign minister Iran Abbas Araghchi, shi ya je cakalo wannan tweetin Obama ga yazo post 2012. Shi Obama ya ce kamar wai vice president shi Joe Biden ya ce kamar wai takunkumin da suka dora kan Iran 2012 nan, wai shine takunkumi na ƙarshe a tarihi, ba taɓa dora ma wani takunkumi wannan takunkumin nan ba, kuma wannan ya karya Iran. To shine Abbas Araghchi zo kotu wannan tweet ne yake cewa kamar 2012 da abin da Obama ya zo zana cewa kamar vice president shi ya faɗi kaza, amma ya fail. Kuma wannan shekara 14 a baya kenan, kuma 'yan Iran sun yi nasara. Sannan shekara 8 a baya kuma sai suka zo suka zana maximum pressure. Maximum pressure nan kuma da aka dora kan Iran nan ya kuma faɗi saboda 'yan Iran sun yi nasara kan wannan. Wata 5 da ya wuce kuma shi Donald Trump ya zo da sabo unconditional surrender, wannan kuma ya faɗi saboda ya fail. Wannan unconditional surrender na ba su samu ba. Kuma yanzu mu duka mun san yadda yaki ke tafiya. Yanzu kun kuma dawo da cewa kamar wai kun kawo the most crushing economic operation da ba taɓa yin irin shi ba. To shi ne Abbas Araghchi ke cewa wannan ma zai faɗi ne, wannan ma zai fail ne, saboda irin wanga film ga mun taɓa gani mutane ake sakewa, amma dukansu 'yan ta'adda ne. To amma wanda suka kalli story na jiya sun san wani irin takunkumai da ke magana da 'yan America suka ce za su aikata. To shine 'yan China, kamar yadda jiya na faɗi muku, na ce muku 'yan China da 'yan Russia ba abin da za su yadda bane, su suna bayan 'yan Iran. To shine 'yan China suka fito da magana. Spokesperson foreign ministry China ya fito ya zo yi magana, yake cewa kamar wasu suna ma 'yan America magana cewa kamar su nemi hanyar da su zauna da 'yan Iran su kawo ƙarshen wannan abu, in ba kamar wanga takunkuman ga duka ba abin da ya aiki bane. Amma an tambayi Donald Trump batun $40 trillion bashin nan da suke da shi nan, wani abu da aka faɗi aka yau shine wai eh, na san da shi, kuma wanga ya zama muna matsala ne kamar shekara 35 a baya, tun lokacin nan wannan matsalan ya soma. Amma ni karo nan ga na wanga da gwamnati, saboda ni na yi amfani da shi na gina America da shi ne, kuma wannan amfani da shi na gina America nan, wannan ginon nan ya kare zai biya ba su kan gaddewa. Don shi ku samu hankuri, ba muna yin abu da duhun kai bane, mun sa abin da muke yi. Na ce eh eh. Nan kuma ga wani labarin da ke nan, sakamakon ababen da ke faruwa tsakanin Ukraine da 'yan Russia, sannan kuma tsakanin America da 'yan Iran, ga 'yan United Nations Security Council sun gaji. Yanzu aka an ce kamar ranar Monday da a zauna a duba a gani ko an fara samun bakin zarin nan. Don shi yanzu ranar Monday mun kawo muku story yadda wannan kuma dai je kasance. Sannan gidan jaridan Germany da ake kiransu Die Zeit su ma sun fito da report cewa kamar wai sojojin Ukraine da aka kai su Germany a je a musu training, yawan suna gudu fa, su suna gudu, suna tserewa ne, saboda yawan su ba suna son yaki ba. Sannan kuma sun san makomansu, sun san wane ne Russia, sun san irin ƙarfin Russia, amma kuma sun san kuma Russia na jin tausayin su ne, yawan sun sani. Nan Politico kuma sun report cewa kamar wayan Germany sun ajiye wani kuɗi kimanin $12 billion da za su yi long range missiles wasu saboda su ba 'yan Russia tsoro. Na Afirka dai gaskiya na Allah mu walakantattu ne, mu walakantattu ne. Muna nan ganga ake ba 'yan Ukraine manya-manyan kudade, su da ba su tsina na komi ba. Ana ba 'yan Isra'ila manya-manyan kudade, su ba su tsina na komi ba. New York Times sun report cewa kamar wayan America sun yanka wani kimanin $5 million da su ba 'yan Liberia, sannan kuma su kwaso mutanen da su da su deport su kowane kasa kamar ka fito ma da kwaso su a kawo ka a zuwa zuba ku Liberia. Ki Liberia su yi amfani da wannan $5 million nan su duba ku. Mu duka mun san kamar wannan kuɗin nan 'yan Liberia za su yi amfani da amfanin kansu ne, saboda wannan deportees da an deport su, kowa dai nemi wuri ne ya ware. To yanzu mu duba mu, me yasa ba su babban kuɗi? Mu ya hankali na mu haka nan ne. A nan dan ka ƙarshen shi na zan kun jarin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku dukkan abin da ya kamata ku, saboda jini sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Sannan muna roƙo ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura ku ba sauran waye saboda su gani su ga namun nan ya fita daban ne. Sannan kuma ni mai gabatar muku da labarai kuma sunana Salman Al-Farisa, bar shi su wannan shafi HNN. Ma salam.
Kai, wallahi da na kalli bidiyon nan jiki na tsumin sa tashi ya dinga yi, na dinga tunanin cewa anya ko ba duniya ce ta zo ƙarshe ba, anya ko ba. Zan samu ku bidiyon nan ku kalla. Magana suke akan cewa ku Yahuda kanku muka zo. Sojojin Siriya ne fa, sojojin Siriya ne fa sun gaji da mai da shugabannin su karnukan Yahudawa da ake yi fa. Suna magana akan cewa su yanzu jinin Yahudi za su je su fita su nema. Suke kirari, suke chanting cewa jinin Yahuda namu ne, za mu mai da jinin mu makamansa, kuma za mu yi amfani da jinin ku mu cika shi da kogi. Ma'ana jinin su za su yi amfani da shi, za su mai da za su ƙirƙiri kogin jinin su ma gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bidiyon yana da copyright issue, ba zan iya ɗora muku shi a kansa ba, ba zan iya ɗora muku akan screen ɗina ba, zan iya ɗora muku play bidiyon ba, amma ku shiga Telegram channel ɗina, nan ne inda nake sa komai. Ku rubuta Habibu Husaini, Ko ku sa Habib Khan 39. Ni kaɗai ne mai sunan nan. Inda ka iya rubuta Habibu Husaini, ka je kai searching a Telegram, kana da Telegram, duk wani ɗan mining ko ba ɗan mining ba, ba zan ce ko wani ɗan mining, kai searching ɗin sunan Habibu Husaini ko ka sa Habib Khan 39, za ka ga channel ina da hoto na ya fito, sai ka shiga kai join, za ka kalli bidiyo ka sha kallo. A nan nake ɗora duk wani footage da bana son dinga ɗora a nan saboda copyright issue. Ku je ku kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kenan an kai sojojin Syria nisa, an kai su ƙarshe. Da alamu wallahi tashin duniya ne yanzu. Al'umma kun ba sa mai da hankali fa akan Gabas ta Tsakiya fa. Wallahi wata sai dai kurum ku ji an ce an busa ƙaho. Allah kuwa, Allah, saboda mutane da yawa suna shagalta. Ku ringa yaɗa labarin fa, suna zuwa ko ina ba.
Ƙasar Amerika ta ce za ta farmaki ƙasar China direct. Ba wai za ta farmaki ƙasar China a'a ta yaƙin tattalin arzikin direct da makami. Ta ce za ta farmaki ƙasar China da ita da duk wanda ta mara ma ƙasar Iran baya suka ci gaba da kasuwanci da ita. Jama'a, ƙasar Amerika ta fitar da kashedin cewa idan har China bata daina kasuwancin ɗanyen mai da ƙasar Iran ba ko cinikayyan sauran kayayyaki da ƙasar Iran ba, to ta sha alwashi a kowane irin lokaci ƙasar China za ta iya jin farmaki direct daga ƙasar Amurka. Kafin mu ci gaba da bidiyon nan, kuna ganin za su iya? Ba cika baki bane, China fa. Da na mana fahimta tukuna domin samun labarai da zarar mun dora su. Sannan ta yi gargaɗi cewa ƙasashen Gulf kamar irin su Oman, wanda ke ba ƙasar Iran goyon baya, su ma za su fuskanci har-hare na makami mai linzami. Sannan su ce duk ƙasan da kuma bata janye da kasuwanci da ƙasar Iran ba za ta zama abin kyama a idon duniya. Sun manta cewa ma su ne abin kyama a idon duniya. Wannan fa duka borin kunya ne, wallahi tallahi ka ku damu, borin kunya ne. Sannan kuma idan ba ku manta fa, Iran ita kuma ta yi kashedin cewa idan duk ƙasar da ta kuskura ta ba ma ƙasar Amerika dama aka wato goyon baya aka ƙaddamar da wannan yaƙin tattalin arziki a kanta, ta ce to wannan ƙasan at any moment, at any time za ta iya jin farmaki na makami mai linzami. Kun san Iran ba wasa take ba, ba wasa take ba. Jama'a, zan ije muku tambaya ƙarshen bidiyon nan. Tambayan kuwa shine maganan da ƙasar Amerika ta yi cewa za ta farmaki ƙasar China da makami direct. Shin kuna ganin za ta iya? Faɗa mana a comment section. If you know, you know. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Kamar yadda na saba, ina gaya muku yau 23 ga watan 8 shekara 2026, yayin da muka hango babban sojan Jamhuriyar Musulunci yana maganan cewa da a ce ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction za su zama masu gaskiya, da sun gaya ma duniya iya mutanen da suka rasa sojojinsu, sai ya kai kimanin 1,000. Sannan mun hango wani jarida New York Times ya jaddada cewa yanzu mutanen da su Oga Tariff Oga Sanction suka rasa a yaƙin su da Jamhuriyar Musulunci sun kai mutane 770 da wani abu. Da Pakistan da Turkey da Saudiya sun ƙara gayyatar Jamhuriyar Musulunci kan ta shiga cikin wannan unilateral agreement ɗin na defense wanda ake kira da Mecca Defense, wanda suke son su mai da shi ya zama huɗu kenan. Jamhuriyar Musulunci wanga karon bata ce uffan ba, ta ƙyale su kawai, ta sa masu ido. Wani sanata na ƙasar Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya magana akan cewa ya kamata haramtacciyar ƙasar mamaya ta fahimci cewa al'ummar musulmai na Gabas ta Tsakiya su suke ba su dukkan abin da suke so. Ya ce kusan kaso 45. Saboda haka su sani wallahi suna bukatan su, idan babu su wallahi su ba bakin komi suke ba. Wanda haka yake nuni da yana ja masu kunni. Maganar fa gwabzawa tsakanin Turkey da haramtacciyar ƙasar mamaya fa yana ƙara haɓakawa, domin an ci gaba da ganin Turkey tana ta shigowa da kayayyakin yaƙin ta zuwa Siriya, iyakan Siriya da haramtacciyar ƙasar mamaya, wanda yake hakan yake nuna cewa wani babban abu zai faru. Ka rubuta mini a ƙasa ya kake gani. Ministan ƙasashen waje na ƙasar China, Baba Xi Jinping, ya ce babu wanda ya kamata ya ga laihin Jamhuriyar Musulunci ba. Da a baya fa ta bari ana free navigation, ana bin Strait of Hormuz free, ba su an san ko sisi, sai da su Oga Tariff Oga Sanction suka zo suka taɓa su, su kuma suka ce za su dinga karɓar wani abu. Saboda haka wannan haƙƙin su ne, duk yadda suka ga dama za su yi. Ka rubuta mini a ƙasa wannan maganan da ya baka sha'awa, kana bayan shi koko? Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sanarwa cewa ta gano ko ta tono wani reserve na gas da ke kasanta wanda yake ya kai $165 billion, yake da gas da ya kai 7.5 cubic trillion, yawan wannan man kenan yanzu haka da yake yana da me ake kiran shi ne, iskan gas. Ka rubuta mini a ƙasa kana taya su murna akan wannan discovery inda suka yi.
Dan wasan kwaikwayon nan ya ƙara kokawa wurin Oga Tariff, Oga Sanction. Ya ce cewa fa shi har yanzu bai gane ba fa irin makaman North Korea, wannan Hwasong ɗin da Rasha suke amfani ba, Vladimir Putin yake amfani da shi fa, wannan abin fa yana kalubalantar su fiye da yadda ake zato. Jama'a, ku yi haƙuri, ɗazu na ɗaugwara bidiyo but sun saukar da shi. Na kuma bi bidiyon, na ƙara bi, ban ga wani abu da na yi wanda yake shi ba ne, da yake kun sani halin su ne. Wannan kuma dai na yi ƙara tantance yare na da nake amfani da shi. So jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya, Allah ya ɗaura mu bisa kan makiyan mu. Ubangiji Allah, mun roƙe ka, Allah ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyanmu, ya canza mana azzaluman shugabanninmu da shugabanni na ƙwarai masu son mu, masu kishin mu, ba wanda muke so ba. Naku Suleiman. Allah ya biya mana bukatunmu da ni da kaina alheri. Na gode.
Asadus Sunnah yana da daman da zai tallata kowane ɗan takarar da yake so, amma ku duba gani, Asadus Sunnah shi da kansa da kansa yanzu yake kashe da'awansa. Da lokacin da ya fito, Asadus Sunnah ana sauraron sa sosai, mutane suna son wa'azin shi saboda malami ne wanda yake faɗin gaskiya, yana da ilimi. Amma ku duba yanzu, mutane da yawa yanzu idan ko a social media yanzu an zo wa'azinsa, mutane wucewa suke yi. Allah ji kan Dr. Idris Dutsen Tanshi. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ce an mishi tayin 200 million akan cewa ya goyi bayan ɗan takara, kawai za a tura mishi account. Amma Dutsen Tanshi ya ce a'a. Ya ce dalili, har ma almajiran suka ce wannan aiki kyauta aka mishi, ba wai shi roƙa yi ba. Ya ce a'a, dalili anan shine zai kashe da'awansa shi da kansa idan ya karɓi wannan kuɗin. Duk lokacin da ya wa'azi ya gaya wa gwamnati gaskiya, to lokacin da za su kawo wannan shaidan bashi wannan kuɗin su tona masa asiri, da'awa ya mutu. Duk lokacin da ka rabuka da gwamnati, you understand, kana neman wani abu ko kuma kana goyon bayan su suna maka alheri, to ba za ka faɗi gaskiya wa gwamnatin ba. A matsayinka na malami, idan ka ce za ka gaya musu gaskiya, to za su tona maka asiri. Shi yasa na ce yanzu malami ya koma a Najeriya wai shi ake tunatar da malamai cewa ku ji tsoron Allah saboda sun daina faɗin gaskiya. Malamai ne fa wanda ake musu wa'azi, ɗalibai su ne suke gaya malamai su ji tsoron Allah. Saboda me? Yanzu kun ga idan kun yi analyzing ɗin maganan Asadu Sunan ya faɗi wannan, idan ya duba ya ga maganan da ya faɗi akwai kuskure a ciki, amma ba zai admitting ba, ba zai admitting cewa ya yi kuskure ba. Maganan da ya yi magana akan Abdulaziz Yari, cewa yanda ya yaba Abdulaziz Yari, ya yaba shi a matsayin shi na malami, ba aikinsa bane ya yi wannan. Amma wannan yabon shi na farko, mutane za su fassara shi da maula. Na biyu, mutane za su fassara shi yana neman shi ma a sa shi a cikin tafiyan nan na campaign wa Tinubu a 2027. Yes, in dai ka fassara maganan Asadus Sunnah, to yana so shi ma a sa shi a tafiyan ne, ko kuma shi ma yana maula ne yake. Haka fassara yake. In ba haka ba, yanzu ni yanzu in zo in sa in ga wannan mai kuɗi ne, kowa san mai kuɗi, in ta yabon shi, me nake nema nake yabon shi? Me yasa nake yabon shi? Saboda ina neman wani abu a gun shi. To haka shi ma Asadus Sunnah yana neman wani abu, haka mutane za su fassara yana neman wani abu a gun Abdulaziz Yari ne, shi yasa yake wannan yabon shi. Wato yanzu mutane da abokanan gaba da masoyan Dr. Idris Dutsen sun fara gane cewa mun yi rashin malamin da yake faɗin gaskiya wa malamai. Saboda ina tabbatar muku cewa inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yana raye, da malamai da yawa ba za su faɗi magana da suke faɗi yanzu ba, saboda tsoronsa, saboda suna tunanin cewa zai attacking ɗinsu, zai gaya musu gaskiya, za su ji tsoron. Ina gaya muku cewa malamai da yawa a da suna tsoron faɗin wani abu ba don komai ba, saboda Dutsen Tanshi zai analyzing ɗin maganarsu, zai tattauna akan maganarsu. Suna tsoron shi, ba Allah suke tsoro ba. Amma yanzu saboda baya raye suna faɗin magana, saboda ba wani malami yanzu wanda zai confronting ɗin malamai ya gaya musu gaskiya kamar Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗi gaskiya, babu irin shi. Ina gaya muku gaskiya. Amma na ji daɗi yanzu 95% na mutanen arewacin Najeriya sun gane cewa malami yana kuskure, yana faɗin daidai. Idan malami ya shiga siyasa, to ba za ka iya convincing ɗin mu masoyanka ba akan dole sai mun zaɓi abin da kake so. A'a, kai kana son kana tallata ɗan takaranka saboda abin da aka baka ne, ni kuma ina son ɗan takarana saboda abin da zai min ne, ba wai abin da za a bani bane. Wannan shine gaskiya. Allah samu dace. Babu wanda ya fahimci halayen 'yan arewacin Najeriya kamar Bola Ahmed Tinubu.
Ya yaudare su a 2023, ya hana su Senate President, ya hana su manya-manyan sensitive position. Yanzu kuma ya cika su a matsayin campaign team nashi masu tallata shi. Yanzu ya yi regrouping ɗinsu, su ne yanzu za su mishi talla kuma a 2023, ya ƙara a 2027, ya ƙara yaudaran su kuma. Wato 'yan arewa, Tinubu ya riga da ya fahimce su, mutane ne wanda idan ka yaudare su, idan kuma ka zo ka ɗauke su aiki su yi maka talle, ka ba su kuɗi, za su ƙara tallata ka. A 2023, idan kuka iya tunawa, El Rufai, Malami, Marafa, Ganduje, Badaru, wayannan mutanen da na kira muku guda biyar ɗinnan su ne suka cika cikin wanda suka yi mishi campaign, suka mishi campaign ya ci zaɓe a 2023, har ma ya alkawari wa Abdulaziz Yari cewa zai ba shi Senate President. Bayan alkawari wa Abdulaziz Yari zai ba shi Senate President, me ya faru? Ya hana shi, ya ba wa Akpabio. Abdulaziz Yari har ya ji haushi, ya ƙi ɗaukan wayan Tinubu saboda haushin abin da Tinubu ya masa. Sai kwatsam kuma gashi yanzu Abdulaziz Yari shine daron director campaign na Tinubu. Su Ali Nuhu ne, su Mansura, 'yan arewa ya cika. Amma fa all the economy teams na Bola Ahmed Tinubu babu dan arewa. Manya-manyan sensitive positions na gwamnatin Tinubu babu 'yan arewa. Duk wani position mai muhimmanci babu 'yan arewa. Amma yanzu ya fahimci 'yan arewa shine mutane ne masu sauƙi wurin juya musu tunani. Zaka yaudare su so biyu, so uku, so huɗu, saboda ka fahimci matsalansu shine kuɗi. A lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kabilan ku idan an yi alkawari da ku kuka karya alkawari, kuka yi yaudara, ba a yarda da ku, ana ma yakan ku. Amma abun mamaki shine an fa yaudari yankinku, an ci amanan yankinku, an ci amanan mutanen yankinku. Mutane ne, wani irin mutane ne wanda ba su da zuciya fi sabilillahi. An fa yaudari mutumin da ya kawo idea Muslim Muslim ticket, El Rufai, har yanzu yana kurkuku. An fa yaudari Malami wanda shi ya convincing din Buhari, suka yi convincing Buhari, aka tabbatar Tinubu ya samu ticket a jam'iyyar APC. Marafa shine campaign coordinator nashi wanda suka mishi campaign, bai bashi komai ba, ya yaudare shi. Badaru su ne wanda suka mishi aiki ba. Ganduje su ne wanda suka mishi aiki, su ne wanda suka tara malaman nan suka mishi aiki a 2023. To yanzu ina suke? To wannan shine typical dan arewacin Najeriya, baya koyan darasi, baya learning abin da ya faru da shi. Ina in dai akwai kuɗi yana mantawa da komai. Shine mutumin arewacin Najeriya, yana iya mantawa da komai akan kuɗi. Yanzu wai muna samun labarin cewa the same Abdulaziz Yari da aka mishi alkawarin cewa za a bashi Senate President a 2023, yanzu an mishi alkawari wai a 2027 za a bashi Senate President. Ba fa a yadda da mutumin da ya yaudara. Duk mutumin da ya yaudara zai ƙara yaudaranka. Wanda ya yaudare ka a 2023 ba zai yaudare ka a 2027 ba? Haba Abdulaziz Yari. Ai na ji daɗin abin da Kwankwaso ya ce, ya rejecting ɗin wannan position da aka bashi na director campaign na Tinubu, ya rejecting ɗin shi. Duk da cewa dai ko da an ba Abdulaziz Yari ba zai iya kawo arewacin Najeriya ba, ba zai iya kawo yankin da yake ma, North West ba zai iya kawo yankin ba. Maybe zai iya kawo Zamfara, amma ba zai iya kawo North West ba. Me yasa? Saboda Abdulaziz bai da quality da integrity da zai iya convincing din mutanen North West su zaɓe shi. Bai da wannan quality. Mutum ɗaya ne arewacin Najeriya yake da wannan quality da zai iya mobilizing mutane su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. In fact shine El Rufai, amma ba zai iya ba ma a 2027 ma ba zai iya ba, saboda ya fahimci cewa mutane yanzu ba sa son shi. Ba fa za a tallata mana Tinubu a matsayin shi na musulmi ko kuma ya ɗauki mataimaki musulmi ba. Za a tallata mana Tinubu ne a matsayin wani aiki ya yi wa mutanen Najeriya, wani aiki ya yi wa mutanen arewacin Najeriya. Me yasa aka dakatar da man da ake tona a Gombe, Bauchi? Me yasa aka dakatar da shi? Me yasa sai lokacin zaɓe ne ake maganan cewa za a ci gaba da aiki? Me yasa kuma alkawarin da aka yi ba a yi shi ba sai lokacin campaign? Mu ba wawaye ba ne, ba za a yaudare mu sau biyu ba. Mu muna da wayo, ba a cizon mumuni sau biyu. Wallahi ba za a cuce mu sau biyu ba, ba za mu zaɓe shi ba. Mu kuɗi baya ɗauke mana ido. Mu ba mutane ne masu kwaɗayi ba. Muna da yawa yanzu a arewacin Najeriya mun gane cewa Kwaɗayi, duk mutum da yake bin kwaɗayi, to akwai wulaƙanci. In ka ce za ka bi kwaɗayi, kwaɗayi na lokaci kaɗan ne, za ka ƙasƙanta, za ka wulaƙanta. Amma duk lokacin da ka bi maslahan jama'a, ka nuna ba ruwanka da maslahan kanka, wallahi darajarka da mutuncinka yana nan. Don haka 2027, ina gaya muku, ina ƙara gaya muku, 'yan arewacin Najeriya, kar ku yadda ku ƙara kuskuren da kuka yi a 2023. Mutumin nan da ya yaudare ku, ya ci amanan ku. Me nake nufi da cin amana? Ya ɗauki School of Aviation ya raba uku ya kai kudancin Najeriya. Police Academy Wudil ya raba biyu ya kai Ogun. Depot aka raba uku aka kai arewacin, aka kai kudancin Najeriya. Me yasa bai ɗauko wani abu critical infrastructure daga kudancin Najeriya ba? Abu mafi muhimmanci, me yasa bai ɗauka daga kudanci ya kawo arewa ba, yake ɗauke da arewa yake kaiwa kudanci? Ya kamata ku gane yaudara kuma ya yaudari El-Rufai, ya yaudari Malami, ya yaudari Badaru, ya yaudari Marafa, ya yaudari Ganduje. Ya kamata ka gane duk mutumin da ya yaudari naka, to ka ya yaudara. Yes, ya yaudari yankinka ne. Kar ka yadda a ƙara yaudaranka a 2027. Mutumin da ya cije ka a 2023, yanzu ya ce yana son ka lokacin zaɓe, saboda ya tunanin cewa ku mutane ne masu yawa, bari in yi amfani da kuɗi in ƙara yaudaran ku da malamanku da magana addini. Kar ka yadda da wannan. Allah samu dace.